Amma inda ake samun lasisi na 'yancin walwala harshe, to yana ga waƙoƙin sarauta. Su ma kansu waƙoƙin siyasa suna da tarnaƙi. Jami'a. Yawanci abin da aka fi so zambo, a zambaci magauta ko a zambaci abokan hamayya.
Gidan bankashi.
To tare da haka akwai waƙoƙin siyasa kuma waɗanda na fi samun 'yanci a wurin yin su, saboda ita waƙar yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da tarnaƙi, ko in ce takunkumi, wanda ba ka da ikon sakin linzamin harshe yawa yanda ka ga dama. Na farko, duk abin da za ka yi a ciki sai ka tabbatar kana da ilimin abin. Abu na biyu kuma sai akwai adab, abin da ake kira ladubbai na magana. Saboda haka duk irin yadda yanzu kamar misali, kamar yadda Malam Abdullahi Sani makarantar Lugo yake faɗa cewa ba a yabon Manzon Allah da kalmar ɗan gata. Amma yanzu idan ka kai la'akari za ga cewa masu yabon Manzon Allah wannan kalmar ɗan gata sun mai da ita wani ruwan dare akan harshen su wajen yabon Manzon Allah. Saboda asali gata ɗin sunan wani biri ne ja, akwai wani jan biri mai tsananin ɓanna wanda zaka yana zuwa yana zare kan gero ya bar zangarniya a tsaye. Saboda haka mai ɓanna ne, ko ya ci abu iya ƙoshinsa kuma sai ya ɓannata shi, ya lalata shi. To shi sa ake cewa har ana wani karin magana ana cewa gata ɓannarka ta fice ihu sai dai la ilaha illallah. Saboda shi in ya ɓanna ma sai ka la ilaha illallah, saboda ta'adin ya kai ta'adi. To shi sa mai yabo dama waƙa ana yin ta ne da zaɓaɓɓun kalmomi, zaɓaɓɓun kalmomi da su ne ake yin waƙa. To kuma wanda zai yi waƙar yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko wajibi ne ilimi, na biyu wajibi ne ladabi, ladabi na kalmomin da zaka zaɓa. Kalmomi har sai ka zaɓi wanda suka dace da wanda suka fi cancanta da sauran makamantansu. Ba kawai kamar za ka yi waƙa sarkin garinku ko za ka yi waƙa abokinka ko za ka yi waƙa wani ɗan siyasa. Waƙar yabon Manzo Allah tana da irin wannan tarnaƙi da takunkumi. Amma inda ake samun lasisi na 'yancin walwala harshe to yana ga waƙoƙin sarauta. Su ma kansu waƙoƙin siyasa suna da tarnaƙi. Yawanci abin da aka fi so zambo, a zambaci magauta ko a zambaci abokan hamayya. To saboda haka shi kansa wannan takura tunanin mai waƙa ne. Wala Allah akwai da sigar da waƙar ta zo in aka bi ta zai fi amfanarwa. Amma dai sai ka kalli ra'ayin shi wanda kake yi wa waƙa cewa kawai zambo za ka yi ka takali abokan hamayya, shine waƙar za ta fi karɓuwa a wurinsa, za ta zaburar da masana. Sannan ana la'akari da kiɗanta, ana la'akari da motsa wata a yayin tafiyar yaƙin neman zaɓe. To amma waƙar sarauta tana da buƙatar nutsuwa, sannan tana da buƙatar a waiwayi tarihi, sannan tana da buƙatar a yi amfani da duk gwalagwalan kalmomi da wanda ake ce musu idioms a turanci, idiomatic expression. Wannan idioms muna da su da Hausa da ake cewa kamantawa, abuntawa, jisintawa, dabbantawa da sauran makamantansu. Kullum na bada misali a waƙar Ɗan Ƙwairo da yake cewa ka zama ƙulli gagara ƙwanta uban alsarkin yaƙi, cigari mai sajan fama na Atiku, mahassada nai sun yi gaba, sun yi tunkuɗa tai sun gaza imai. To kaga ƙulli gagara ƙwanta nan ya abuntar da shi, wato ya yi transfer human quality to non-human. Misali a ce ƙulli ɗauri kenan, to an mai an ɗauki ɗabi'ar ɗauri an ɗora wa ɗan adam. To ala ayi halin, to kaga walwala tana cikin irin waɗannan waƙoƙi da ake yi wa sarakuna wanda suna da buƙatar yin abubuwa na bajinta, na hikimomi, a yi amfani da kare-karen magana, a yi amfani da azancin magana, a yi amfani da zaurance, a yi amfani da wato ainihin kirari da abin da ake kira kambamin zulaƙe da sauran makamantansu. Saboda haka waƙar sarauta shakundum ce a cikin waƙoƙi, saboda waƙa ce wadda ta yi ƙunshiyar duka abubuwa na daga gwalagwalan kalmomi na hikimomi da salo wanda ake yin amfani da shi wurin aikawa da saƙo, musamman ga basarake. Ba kirari kawai zalla ake yi ba, dole kuma sai ka waiwayi tarihinsa, nasabarsa, ya ɗabi'unsa, ya halayensa, me ya fi so, sannan kai kanka kalle shi a ya shigarsa, ya mu'amalolinsa, abubuwa da yawa.